أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصلى الله على النبي الكريم. وصلى الله على النبي. Allah madaukakin sarki ya sa zama to sanadiyar tsira a gare mu. Inda muka kawo Allah madaukakin sarki ya ƙara mana. Bayani na farko da idan Allah ya kai mu gobe insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau 9 ga watan Zulhijja, shekara ta 1443, wanda daidai da 8 ga watan 7, shekara ta 2022. Yau huɗubarmu za ta yi mana magana ne akan falalan wannan rana da muke ciki na Arfa da kuma hukunce-hukuncen da suka shafi layya. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai. Muna neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, muna neman gafararsa, muna neman tsaron Allah daga sharrin kawukan da munanan ayyuka. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar babu mai ɓatar da shi, haka wanda Allah ya ɓatar babu mai shiryar da shi. Ina mai shaidawa babu abin bauta da cancanta da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Kuma lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan sa ne, manzon sa ne. Bayan haka, ya ku bayin Allah, hakika tabbas Allah subhanahu wa ta'ala da manzon sun kwaɗaitar da mu da yin ƙoƙari da yawaita ibadu a cikin wannan kwanaki guda 10 da suke farkon wannan wata. Sa'annan Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓe wannan wata da wasu ibadu waɗanda suke manya-manya, wanda suke in ba a wannan wata ba ba a yin su. Wanda yana daga cikin manya-manya daga cikin ibadun akwai shi azumtan wannan rana na Arfa, sa'annan kuma da wato yin yanka na layya wanda za a yi ta gobe. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya sa falala ga wannan rana na Arfa, wanda ya fifita ta akan dukkan sauran yini ko kuma wato kwanaki guda 10 waɗanda suke a wannan wata. To lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita su akan sauran kwanaki, sannan kuma ya keɓance wato wannan rana ta Arfa akan sauran dukkan kwanaki da suke na shekara. Sannan ya umarci waɗanda suke mahajjata da su tsaya a filin Arfa suna masu ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, suna masu kuma ci da sha a wannan rana na Arfa. Sannan ya umarci sauran waɗanda suke ba su je aikin hajji ba da azumtan wannan yini na Arfa, da su ma kuma yin addu'o'i da zikirori a wannan rana kamar yadda su ma waɗancan suke waɗannan addu'o'i da zikirori. Wanda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alkhairi ko mafificiyar addu'a ita ce addu'ar wannan rana. Sannan mafi alkhairin addu'a da ya faɗi da shi da sauran annabawa shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu lahu mulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Lallai wannan addu'a yana da kyau mu dage da yin ta a yau kafin rana ta faɗi. Yana daga cikin mafificin abin da ake son mu aikata da sauran addu'o'i na buƙatun yau da kullum. Sa'annan lallai ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa azumin wannan rana duk wanda ya azumce shi, kamar yadda ya tabbata a hadisin wato a hadisin Abdullahi ko kuma Ubada, Abu Ubada, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa an tambayi manzon Allah game da wannan rana azumtar ta, yake cewa wannan azumi na wannan rana yana kankare shekara 2 na zunubai, wato shekarar da ta gabata da kuma wanda take fuskanta. Lallai hakika wannan ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma da hadisin wato da Ummu Fadl da yan wato Harith take cewa lallai wasu mutane sun yi wato jayayya a gabana Ranar Arfa game da azumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗansu suka ce lalle yana azumi, wasu suka ce baya yin azumi. Dan haka sai ta ce sai na tura dan sako, na ɗiba nono na sa'a, wato akushi, na tura dan sako ya kai masa a lokacin yana tsaye a filin Arfa akan abin hawansa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi wannan abin sha ya sha. Lalle wanda yake nuna maka su wanda suke aikin haji to su ba sa azumi a wannan rana, amma mu da ba ma aikin haji to lallai ana buƙatar mu da yin wannan azumi domin mu samu wato wani yanki na falala da su ma suke samu a wannan fili na Arfa. Hakika yana daga cikin manyan ibadu shi ma layya, kamar yadda yake shi wannan layya shine wato yanka dabba daga cikin dabbobin ni'ima na Allah subhanahu ta'ala a ranar yankan, wato ranar sallah kenan na gobe, har zuwa kwanaki na wato guda uku da ke bayan shi, 11, 12, 13, waɗanda ake ce musu ayyamun tashrik. Kuma wannan mutum yana yi ne domin neman kusanta ga Allah subhanahu ta'ala mai girma da komai, domin ikhlasi shine babban abin da ake so wajen yankan, kamar yadda Allah ya ce ba na buƙatar wato naman ko kuma jinin, ba buƙatar Allah ba ke, yana buƙatar takawa ne, wato ikhlasi yake buƙata ka yanka da tsarkakakken niyyar kana neman kusanci gare shi. Abin kawai da yake nema kenan a maganar yanka na layya. Don haka shi yasa Allah subhanahu ta'ala yake hikaito mana labarin Annabi Ibrahim alaihi salam da ɗansa wato Ismail alaihi salam. Yake hikaito mana, yake cewa yayin da Annabi Ibrahim yake cewa, "Ya Ubangiji, ka bani da daga cikin salihan bayi." Sai Allah ya ce sai muka masa bishara da wato wani ɗa wanda yake mai haƙuri, mai juriya. Yayin da wannan ɗan ya kai wato lokacin da za a amfana da shi, ya kai lokacin kai komo da taimako, sai wato uban shi Annabi Ibrahim kenan yake cewa, "Ya kai ɗan ɗana, lallai na yi mafarkin fani ina yanka ka." Shi kuma Annabi Ismail, tunda ya san mafarkin babansa a matsayinsa na annabi gaskiya ne kuma shari'a ce, ya ce, "Ya kai babana, ka aikata duk abin da aka umarce ka a wannan mafarki na yanka ne, insha Allah za ka same ni daga cikin masu haƙuri da biyayya da miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala." Dan haka sai wato yayin da su biyu, da ɗan da uban, suka miƙa wuya, duk da uban nan yana fasan ɗan nan ne saboda ya manyanta bai samu yaro ba, kuma gashi ɗan farko ya samu ya kai lokacin da zai amfani da shi a ce yanka, shi ma kuma ɗan ya yi biyayya ga wannan doka. To yayin da su biyun suka miƙa wuya, suka je ya kwantar da shi akan fuskan shi zai yanka shi, sai muka kiraye shi, ji Allah subhanahu wa ta'ala, muka ce, "Ya Ibrahim, hakika ka gaskata wannan mafarki kuma ka miƙa wuya ga Allah. Lallai haka muke sakan kama masu kyautatawa." Don haka sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa lallai wannan yana daga cikin manya-manya kuma wato jarabawa mabayyani, amma mutum irin wannan jarabawa a ce ya yanka ɗansa kuma ya miƙa wuya, lallai an mai babban jarabawa kuma ya ci wannan jarabawa. Da haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa sai muka fanshe shi da wato wani abin yanka wanda yake mai girma, wanda wannan shine asalin lokacin da aka fara samu wannan ibada na layya da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ma musulmi. Sai Allah yake cewa mun bar masa, hakika mun bar masa gwaggwaɓar ladansa a cikin wato shi Annabi Ibrahim da ɗansa, lallai mun bar masa cikakken ladansa a lahira za su same shi. Ya ce amincin Allah ya tabbata ga Ibrahim, lallai haka muke sakan gama masu kyautatawa. Da wannan shi yasa sai malamai suke cewa, wato sashin malamai suke cewa lallai wannan ita wato ibada na layya sunna ce mu'akkada, wato sunna ce amma mai ƙarfi, wanda yake tana gab da zamantowa wajibi amma ba ta zama wajibi ba. Sashin kuma malamai suka ce lallai wannan ibada ta wuce sunna mu'akkada, lallai wajiba ce, saboda suka ce dalili akan haka saboda wato lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa dukkan mutumin da ya kasance yana da wadata amma bai yi niyyar yin yankan layya ba, bai yi niyyar yin layya ba, to kar ma ya zo masallaci, kar ma ya zo kusa da masallacin mu. Sai waɗannan malamai suke cewa to lallai in har abin da zai kai manzon Allah ya ce in ba ka da niyyar aikatawa kar ma ka zo masallaci, lallai wannan abu ya zama wajibi. Da Wannan suka kafa hujja, suka ce lallai wannan wajiba ce. Sannan suka ƙara kafa hujja da wani hadisi na wato na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa lallai akan kowane gida, kowane mutum na gida, kowane gida a shekara, to lallai akwai wato layya a kansu da a atira, wanda wancan atira ɗin wani abu ne wanda an zo an soke shi daga baya. Mun gane ko? To suka ce tunda har manzon Allah ya ce a kowane shekara a kowane gida akwai wannan, to lalle suka ce wannan ya nuna wajiba ce. To a taƙaice dai, ko da dai sunna ce mu'akkada din, kaga babu wanda ya ce sunna ce wanda yake ba mu'akkada ba. Kowanne ya nuna ƙarfin abin. Lallai in mutum yana da iko, to lallai ya yi ƙoƙari ya yi wannan. Kuma bai da iko, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kar mutum ya takura ma kanshi, ya je ya ciwo bashin mutane, a zo ana ta rikici da shi. Ya ku ɗan uwa, hakika ita wannan ɗaya da muke gani ana yin ta ne da dabbobi na ni'ima, wato su ne tumakai da shanu da kuma raƙuma, wanda yake Allah subhanahu ta'ala ya kasance yana cewa ga kowane al'umma mun sanya musu abin yanka domin su zama masu ambatan Allah game da abin da muka azurta su da shi na dabbobi na ni'ima. Sannan lallai game da wato dabbobin nan, idan dangi ne na wato rago, to lallai ba ta wadatuwa sai ta kai wata 6 ga wasu malamai. Sannan wasu malaman kuma wanda suke da gambo suka ce wata 8 ko shekara 1 sai ta kai da zai zama ta isa a yi da ita. Sannan sai kuma asaniya daga cikin sauran waɗanda suke ba rago ba, wanda suke asaniya a game da raƙuma ita ce wanda ta kai shekara 5 tana neman na shida. Asaniya kuma cikin wato shanu ita ce wanda ta kai shekara 2 dindi tana neman na uku. Haka nan kuma a cikin wanda suke dangi, ita asaniya ɗin a cikin dangin wato akuya ko bunsuru shi ne wanda ta kai shekara 1 dindi ta shiga na biyu. To waɗannan su ake layya da su, wanda ba su ba, wanda suke dabbobin da ba su ba, da su ake yin layya ba. Sannan kuma waɗanda ba su kai waɗannan shekaru ba, su ma ba a yin layya da su. Don haka lallai ita wato rago ɗaya yana isan mutum ɗaya da iyalan gidansa, zai iya yankawa, sannan kuma ya sa iyalan gidansa da suke ƙarƙashin shi a cikin niyyar wannan layyan ta wadatar musu. Sannan wato rago saniya kuma tana isan mutum bakwai, za su iya haɗuwa su haɗa kuɗi su yanka ta a matsayin wato sun yi layya, kuma Allah zai amsa. Haka nan ita kuma raƙuma wato ko raƙumi lallai yana isan mutum 10 su haɗa kuɗi su yi layya da shi, saboda hadisai da suka tabbata game da haka, wanda Imam Muslim da Ibn Majah da Tirmidhi da Imam Nasa'i sun fitar da hadisi game da haka. Ya kuma uwa, lallai ita wannan layya ba ta zamantowa ingantacciya sai da dabban da ta kuɓuta daga rashin lafiya da wani aibi, kamar yadda hadisi ya tabbata ga wato hadisin Ubayd dan Fairuz da ya rawaito, yake cewa lallai na tambayi wato sahabi Barra'u dan Azib, nake tambayar shi ya bani labarin game da dabban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karahanta ko kuma ya hana a yi layya da ita. Sai shi Barra'u dan Azib yake cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haka da hannunsa, sai dai hannuna bai kai hannunsa daraja ba, kuma bai kai na kwatanta hannuna da na manzon Allah ba. Wato ya nuna yatsunsa guda huɗu, ya ce dabbobi masu jinsin abubuwa guda huɗu to bai halasta a yi layya da su. Na farko ya ce ita ce makauniya, wanda makantanta ya bayyana, to ba a yi layya da ita. Sannan na biyu ya ce wanda take marin lafiya, wanda rashin lafiyan ya bayyana a fili, ita ma ba a yi layya da ita. Sannan sai na uku, dabban da take gurguwa, kuma gurguwancin gashi nan ana kallon ɗingishin a fili haka take, ba yana mata ciwo ba ne, amma ta riga ta gurgunce tana ɗingishi, to ita ma bai halasta a yi layya da ita ba. Haka nan kuma wanda ta karye kafin ta warke ba ta iya tsayuwa da kafar, to ita ma bai halasta a yi layya da ita ba. Sai Bara da Azib yake cewa kai, ni ina ma kyamatan wanda ta samu aiba a kunninta, ya samu wato yankewa ko matsala a gefen kunninta, duk da ba ta cikin waɗancan jinsin, to ni ina kyamata. Sai dai ce wanda kake kyamata in dai ba waɗannan ba ne, tana ƙasa da waɗannan ne aibin, to in kana kyamata za ka iya bari, amma kar ka haramta ma sauran mutane. Sai ya ce In aibin tana sama da waɗannan ne, to min babin aula. In ko tana ƙasa da shi ne, to ya halasta, sai dai ba a so ka aikata da shi ba, an kusan ka yi tafiyin a kai. Lallai Allah subhanahu ta'ala ya rantse da waɗannan kwanaki guda 10 a wato suratul Fath, ya nuna mana wato falalan waɗannan kwanaki a wato kwanaki na yini a shekara. Sannan lallai bayan Allah mu sani ita wannan lokacin yanka wannan dai yana farawa ne daga lokacin da aka idar da sallar idi, liman yanka dabbansa, to lallai daga lokacin ya halasta kowa ya je ya yankansa har zuwa waɗancan wato kwanaki guda 3 na bayan wannan rana na sallah ɗin, wato ayyamun tashrik, zuwa faɗuwar ranar wannan rana na ƙarshe. To ya halasta mutum in ya samu ya yankan layyansa a wannan kwanaki, kuma Allah zai sa a matsayin karɓaɓɓen ibada. Amma mutumin da ya yanka kafin fitowa, kafin wato yin sallah, to lallai wannan ya yanka nama ne kawai, ba sunan shi layya ba, ba za a ba shi ladan mutumin da ya layya ba, kamar yadda ya tabbata a kisan wato Albarra'u dan Azib da ya kawo na babban sa da yanka dabba kafin lokacin. Manzon Allah ya ce wannan dabba ba ta yi ba, sai ya ce yana da wata wato mallakin da ta kai wannan ba. Manzon Allah ya ce yanka, amma daga kan shi kar wani ya ƙara, shi kaɗai aka ma wannan rangwame ɗin. Aka ce yanka ita wannan bunsuru ɗin da bata kai wannan adadin watannin ko kuma shekaran ba, ya ce ya yanka ta, amma kar wani ya sake. Lallai wanda yake son kuma ya layya, yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ya yanke farata da kuma gashin jikinsa daga farkon wata har zuwa lokacin da sai ya yi yankan, sannan zai ya halasta ya yanke waɗannan ko kuma ya cire wani fata a yi kuma ko kuma gashin jikinsa, sai ya riga ya yanka layyansa zai aikata wannan. Amma kafin haka bai halasta ya aikata hakan ba, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi akan haka. Sannan kuma mustahabi ne ga mutumin da zai iya yanka dabba da kansa, to mustahabi ne ya yanka da kansa, wato ya kyautata, in zai iya kyautata yankan kenan, to mustahabi ne gare shi ya yanka da kansa. Kuma ya halasta ko zai iya ɗin ya wakilta wani ya yanka masa, ko da ma wajen rabon nama ya wakilta wani, duka ya komai, ko da ba a gaban shi ba, bai ma ga dabban ba, ya halasta mutum ya haka in ya ga dama. Sai dai yana daga cikin abin da yake wato ba a son, haramun ne mutum ya ce zai bayar da wani dabba a wani yanki daga cikin wannan ɓangaren siyarwa, ko kuma ya ce da shi zai biya kuɗin ladan masu aikin wannan dabban. Haramun ne mutum ya haka. Don haka mutum zai ba wato mahauci daga cikin aljihunsa ne abin da zai masa wannan hidima na gyaran wannan dabba. Sannan ya halasta ga mutumin da ya layya, halal ne gare shi ya ci daga cikin naman layyansa, an so haka. Sannan kuma yana da kyau ya zama to ya ciyar da iyalansa da makota da abokan arziki duka, ya musu kyauta, ko da ko masu kuɗi ne, yana da kyau zai iya musu kyauta a kan wannan, kuma sannan ya yi sadaka da shi ga mabukata waɗanda suke so ba masu hali ba. To haka ake son mutum ya yi. Kuma sannan ya halasta mutum ma ya aje naman layyan zuwa wani lokacin da ya ga dama. Duk wannan kaso guda uku ya halasta mutum ya yi su, kuma mutum ya yi kaso ɗaya daga ciki ya halasta. Sai dai ba za ka haɗa ladan wanda ya cinye naman shi shi kaɗai da wanda ya zo ya yi sadaka da shi kuma yi ma mutane kyauta ba, kaga ba za ka haɗa ladan ba ko? Don haka lallai Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya. Wannan shine a taƙaice wato fasara wannan hutuba, da fatan Allah zai samu dace. Masu taimakon addinin musulunci da ƙarfin mulkin su da kuɗinsu da dukiyarsu da dabararsu da shawarwarinsu, Allah ka taimaka musu a duk abin da suka sa gaba na alkhairi. Waɗanda suke marasa lafiya cikin mu kuma, Allah ka biya ma kowa bukatunsa na alkhairi. Wanda ba alkhairi ba ne gare mu, ka sauya mana da mafi alkhairi duniyar mu da lahirar mu. Masu marasa lafiya daga cikin Allah ka ba su lafiya, mu kuma Allah ka ƙara mana lafiya, ka ba mu ikon bauta maka da lafiya da ka ba mu. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu, ka gafarta musu, ka sa aljanna ta zama makomarsu. Mu kuma Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarko, mu mutu da kalmar shahada a aiki kuma na gari. Allah, wannan ƙasa ta mu, ba mu da wata ƙasa sai wannan, Allah ka kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Masu tashin tashina suke kawo fitina da masu ɗaukar nauyinsu, in masu shiryuwa ne, Allah ka shirye da su, domin kullum shirya muke son su bi, ba burin mu su shiga wuta ba. In kuma ba masu shiryuwa ba ne, Allah kai ka fi mu sanin zuciyar kowa, Allah ka mana maganin su, bayin ka ne kamar yadda muke bayin ka. Allah kai ka san yadda za ka yi da su, muna neman tsari daga gare su. Allah, waɗanda Taimaka ma masallacin nan wajen share-share, ba ko su ne ake ba su ba daga cikin mata da sauran masu mayi ɗin ba da kuɗin ba. Allah ka saka ka musu da alheri, Allah ka sa albarka a cikin zuri'arsu. Lallai waɗannan kwanaki, lallai ranar Idi kuma na gobe rana ne da ake son mutum ya tashi shi ma da kabarbari. Akwai zikiri waɗanda suke kai tsaye wanda ake yin tun daga farkon wannan goma har zuwa waɗancan kwanaki. Ko da yaushe ka tuna, ko cikin kasuwa ne, ko da yaushe ne ka rinka yi, ya halasta ma ka rinka yi a bayyane saboda mutane su tuna su ma su rinka ɗauka. Akwai kuma muƙayyad, wato wanda yake da limitation, shine wanda ake yi ko bayan kowane sallah, bayan sallar Idi. To duk waɗannan yana da kyau mu zama mun dage da yin su domin Allah, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce kwanaki ne waɗannan gabaki ɗaya na ambatan Allah da ci da sha daga ranar gobe kenan. To don haka sai mu dage, Allah ka amsa ibadunmu, Allah ka tausaya mana domin waɗannan ibada na, Allah ka tausaya mana ka kawo mana sauƙi a wannan ƙasa ta tashin tashina da tsadar rayuwa da sauran abubuwan da suke damu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، لقد حرصنا الله ورسوله أن نجتهد ونكثر العبادات من جميع أنواعها في أشهر أوائل هذا الشهر وثلاثة أيام التي تليها. وخص الله في بعض العبادات لهذه الشهر أو لهذا الشهر ليقربنا إليه، وهذا رحمة لنا منه سبحانه وتعالى. ومنها صوم يوم عرفة والأضحية. فقد فضل الله أيام أو يوم عرفة على سائر أيام السنة، وأمر الحجاج بالوقوف بعرفة وهم محرمون، وأن يصوم غير الحاج. وهذا الصوم يكفر ذنوب السنتين أو ذنوب السنتين، لما ثبت عن أبي قتادة رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم عرفة فقال: يكفر السنة الماضية والقابلة. الصحيح. انظر إرواء الغليل. ولحديث أم الفضل بنت حارث رضي الله عنها قالت: أن أناسا أو أن ناسا تماروا عندي يوم عرفة في صيام رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال بعضهم: هو صائم، وقال بعضهم: ليس بصائم. فأرسلت إليه بقدح لبن وهو واقف على بعيره أو على بعيره بعرفة فشربه. متفق عليه. وأما الأضحية هي ما يذهب أو ما يذبح من النعم يوم النحر وأيام التشريق تقربا إلى الله سبحانه وتعالى. قال الله سبحانه وتعالى في إبراهيم وإسماعيل عليهما السلام: رب هب لي من الصالحين، فبشرناه بغلام حليم. فلما بلغ معه السعي قال: يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال: يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين، إن هذا لهو البلاء المبين، وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين، سلام على إبراهيم، كذلك نجزي المحسنين. قال بعض العلماء: هي سنة مؤكدة، وقال بعضهم: هي واجبة على القادر عليها، لقوله صلى الله عليه وسلم: من كان له سعة ولم يضحي أو ولم يضحي أو ولم يضحي فلا يقربن مصلانا. رواه ابن ماجه. قالوا: لما نهى عن أم لما نهى من كان ذا سعة ولم يذبح فلا يقربن أو قربان المصلى، إذا لم يذبح دل على ترك ذلك واجبا. ولحديث مخنف بن مسلم قال: كنا وقوفا عند النبي صلى الله عليه وسلم، قال: يا أيها الناس، إن على كل أهل بيت في عام أضحية وعتيرة. رواه ابن ماجه، كما روى ابن ماجه: يا أيها الإخوة، ولا تكون الأضحية إلا من الغنم، وهي الغنم والبقر والإبل، لقوله تعالى: ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله عليها، ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. ولا يجوز إلا من الجذع من الضأن، وهو ما تم له 6 أشهر والسنة عند الجمهور. والثني مما سواه من الإبل والبقر والمعز. والثني من الإبل ما استكمل 5 سنين ودخل في السادسة، ومن البقر ما استكمل سنتين ودخل في الثالثة، ومن المعز ما استكمل سنة ودخل في الثانية. وتجزأ الشاة عن واحد وأهل بيته، وتجزئ البقرة عن سبعة، والإبل عن 10، لما ثبت من الأحاديث الصحيحة. أيها الناس، لا تجزئ في الأضحية إلا السليم من المرض، لحديث عبيد بن فيروز قال: قلت للبراء بن عازب: حدثني بما كره أو نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم من الأضاحي. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أخذ بيدي ويدي أفضل من يدي. أربع لا تجزئ في الأضاحي: العوراء البين عورها، والمرضى البين مرضها، والعرجاء التي بين ضلعها، والكسيرة التي لا تنقي. قال: فإني أكره أن يكون نقص في الإبل. قال: فما كرهت منه فدع ولا تحرمه على أحد. وكذلك ما كان في معنى هذه الحروف أو أكبر. وأما ما كان أقل من هذه الحروف جاز مع الكراهة. وكذلك لا تجزئ الجذع من المعز لما أخبر البراء بن عازب في قصة خالد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الحمد لله الذي فضلنا على سائر الأمم وفتح لنا أبواب الخير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، وتبدأ وقت الذبح من فراق صلاة العيد إلى غروب الشمس آخر أيام التشريق على الصحيح. وعن براء بن عازب رضي الله عنه قال: ضحى خال لي يقال له أبو عبادة أو أبو بردة قبل الصلاة، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: شاتك شاة لحم. قال: يا رسول الله، إن عندي داجنا جذعة من المعز. فقال: اذبحها ولا تسلم لغيرك. ثم قال: من ذبح قبل الصلاة فإنما يذبح لنفسه، ومن ذبح بعد الصلاة فقد تم نسكه وأصاب سنة المسلمين. متفق عليه. ومن أراد أن يضحي فإنه إذا دخلت عشر ذي الحجة لا يأكل من شعره ولا من أظفاره، لما ثبت من النبي صلى الله عليه وسلم. ويستحب لمن يحسن الذبح أن يذبح بيده، ويجوز الوكالة وأن يعطي الجزار أجره منه، ولا يجوز أن يعطي الجزار أجره لحمها، لحديث علي رضي الله عنه: أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أقوم على بدني وأن أتصدق بلحمها وجلودها وأجلتها، وأن لا أعطي الجزار منها، وقال: نحن نعطيه من عندنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر كيد أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين وانصر عبادك المساكين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصلى الله على النبي الكريم. ورحمة الله وبركاته. Allah madaukakin sarki ya sa zama to sanadiyar tsira a gare mu. Inda muka kawo Allah madaukakin sarki ya ƙara mana albarka. Bayani na farko da idan Allah ya kai mu gobe insha Allah, in muna raye, sallar yini ƙarfe 8:30 insha Allah. 8:30 daidai, duk wanda Allah ya sa ya sallar yini a nan, to kafin